Shirin lafiyarmu na wannan mako, ƙwararru sun ba da shawara kan yadda za a yi makoki da kuma jimamin rashi. An keɓe watan Oktoba a nan Amurka matsayin watan faɗakar da al'umma da jawo hankali kan yanayin da mata masu ciki da kuma jarirai suke mutuwa. Muna kuma da rahoto kan yadda ake amfani da doli-doli wajen shara da kuma tsaftace muhalli. Waɗannan na daga cikin rahotanni da muke tafe da su a wannan shiri na lafiyarmu. Jama'a, assalamu alaikum, suna na Alheri Grace Abdu. Mun ji daɗi da kuka kasance tare da mu a wannan shiri na lafiyarmu. Ka taɓa rasa wani ko kuma wani abu da kake matuƙar ƙauna kuma yake da muhimmanci a gare ka? Idan haka ne, babu shakka ka fuskanci yanayin baƙin ciki ko kuma zaman makoki. Tsananin baƙin ciki ko makoki bai tsaya akan rashin ƙaunatattu kaɗai ba. Banda haka kuma ya shafi abubuwa da dama da suka haɗa da jikin mutum ko tunaninsa ko al'ada ko kuma dangantakarsa da mahaliccinsa. A bana annobar COVID-19 ta jefa ɗaiɗaikun mutane da kuma al'umma cikin baƙin ciki sosai, yayin da mutane da dama suka rasa ƙaunatattunsu da abokan hulɗa da kuma hanyar rayuwarsu ta yau da kullum. Wakilin Baraka Bashir ta yi hira da ƙwararren likita Umar Ibrahim na asibitin koyarwa Aminu Kano, wanda ya yi bayani akan yadda wannan yanayi na baƙin ciki da kuma rasa ƙaunatattu yake shafar rayuwar mutum da kuma lafiyarsa.
Shi da baƙin ciki wani yanayi ne da ke aukuwa lokacin da ƙwaƙwalwa ta sarrafa saƙonni da take samu, walau daga cikin jiki ko kuma daga wajen jiki. Saƙonni da ƙwaƙwalwa take samu akan sarrafa su a tace su zuwa gida biyu, ko dai waɗanda za su samar da walwala da farin ciki ko kuma waɗanda za su samar da ƙunci ko baƙin ciki. Ajiye baƙin ciki yana haifar da matsaloli daban-daban. Waɗansu sukan tasirantu akan gaɓɓan jiki. Misali, yawan kinsa baƙin ciki yakan haifar da matsala kamar ta hawan jini. Saboda yadda jiki yake sarrafa baƙin ciki ɗin yakan sa wato ita zuciya ta ƙara bugunta, sannan yakan haifar da kuma matsaloli kamar na ulcer, wato gyambon ciki. Saboda samar da baƙin ciki da kuma irin karɓar tasarrafin baƙin ciki da jiki ke yi yakan haifar da sinadaran da ake cewa hydrochloric acid, wanda suke taimakawa wajen markaɗa abinci a uwar hanji, wanda kuma yawan haifar da shi yakan iya ƙwarzane bangon ciki ɗin ya haifar da ulcer. Sai kuma wato waɗansu matsaloli kuma da suke su ba su shafi jiki kai tsaye ba, amma sun shafi yadda mind ɗin ɗan adam ke tafiya. Kamar misali a ce larurar da suka shafi kamar depression, wato matsananciyar damuwa da takan sanya mutum har ya samu kansa a wani yanayi na ya rasa sha'awar komai, ya ji rayuwar ma gaba ɗaya ba shi da hope a kanta. Sannan da kuma al'amura da suka shafi anxiety, akwai anxiety disorders, wato matsaloli da suka shafi damuwa mai zurfi wanda ke hana mutum kataɓus a rayuwarsa, wanda wannan duka kinsar baƙin ciki na ɗaya daga cikin abin da ke haifar da su. To akwai matakai daban-daban dama da Allah ya halarci ƙwaƙwalwar mutum, akan sarrafa su a mai da su wani yanayi da ba za su tasirantu ga mutum ba, wanda mutum ba shi da tasarrufin wannan, haka aka halicci tsarin ƙwaƙwalwar. Ɗaya daga ciki shine wanda na ce defense mechanism. Akan janye tasirin jin baƙin cikin, a rage tasirinsa, a tura shi wani ɓangare, ma'ajiya ta musamman, a kulle shi ya zama baya tasiri sosai ga mutum. Sannan kuma akwai matakai na ƙashin kai wanda mutum yake da tasarrufinsa da zai iya ɗauka. Matakan su ne na misali, baiwa kai magana, baiwa zuciya magana, da kawo waɗansu abubuwa da suka shafi walwala da farin ciki waɗanda mutum ya samu a zuciyarsa, da kuma neman shawarwari na yadda za a samu mafita. Wannan shi kansa yana taimakawa wajen samun sassauci na tasirin baƙin cikin, ko kuma neman mafita daga mutanen da suke sun dace ka je ka buɗe bakinka ka fitar da abin da ke damunka, ko likitoci, wani lokaci ma aminai da 'yan uwa da abokan arziki, ka bayyana musu abin da ke damunka. Wannan yana taimakawa wajen rage tasirin da baƙin cikin ke yi a zuciyarka da ƙoƙarin samun mafita.
Babu wata hanya da tafi dacewa ko rashin dacewa da nuna baƙin ciki idan mutum ya yi rashi. Mun tambaye ku yaya ake yin baƙin ciki ko kuma makoki a al'ummar ku, ga abin da waɗansu suka shaida wa wakiliyarmu Husaina Muhammad a birnin Maiduguri.
Shi ɓacin rai ko samun wani damuwa ya dangana ne da irin damuwan da irin ɓacin rai. Misali, mutum ne ya yi rashi, ya rasa iyaye ko ya rasa yaro ko ya rasa mata ko ya rasa wani dai wanda yake na kusa da shi. To farko dai lallai zuciyar mutum zai karaya kuma mutum ba zai ji daɗin wannan abin ba. Dole za a nuna baƙin ciki. To amma dogaro ga Allah ita ce farkon abin da muke yi a nan. Shi ya sa mutumin Borno duk lokacin da ka ɓata masa rai ko kai masa wani abin da ba daɗi, zai haɗa ka da Allah. Shi ya sa kakan ji za a ce Allah beji. To Allah beji ɗin Allah yana nan kenan. Saboda haka ba ma nuna baƙin ciki wanda ainihin zai fi gona da iri, wanda ainihin zai nuna ma fita a cikin imani. Hayyacinmu yana nan kullum lokacin da muka samu baƙin ciki. To kuma musulunci akwai wasu abu da ya zo mana da shi. Misali, mace ne ta rasa mijinta. To in mace ta rasa mijinta, dole matan nan za ta zanna zaman takaba. To a wannan zaman takaba ɗin nan, mu a al'adarmu a Borno, a lokacin da baya can ɗin nan kafin zamani ya canza, matar sai a yi mata kaya na rini, wato na nuna baƙin ciki kenan. Saboda haka mu sai a yi mata kayan rini, zai zama shudiya ne amma baƙi ne, amma ba baƙi kirin ba, baƙi tamkar wato shudi shudi haka za a yi dai ya nuna kamar dai wato kaya ne dai na nuna baƙin ciki. Sannan kuma yawanci ba za su yi kitso ba mu a wajenmu. Sannan kuma bayan ba za su yi kitso ba ɗin nan, ba za su yi lalle ba, ba za su sa su abin kunne da wasu abubuwa ne na ɗaukan ado ba. Wannan ga mace kenan. Ga maza ba mu da ainihin wani abu takamamme na nuna cewa eh, ga mu nan muna cikin damuwa, illa za a gani a fuskan mu ba dariya sosai, ba yawan suruce. To wannan ita ce al'adar mu.
Akwai wa'ansu al'adu da ake gabatar da su wa'anda yake kafin zuwan musulunci. Yana daga cikin nuna alamar jimami shine a sa wuƙa a ƙarƙashin filo, wato in an kwanta a kai, don sun yi imani da fatalwa, to wannan fatalwar ba za ta zo ta damar da ku ba na wanda ya mutu. Saboda ka wa'ansu kuma suna sawa ne a ƙarƙashin tabarmar da suke kwanciya, shi ma don ta kawo musu da wannan tunani cewa ana iya samun wanda ya mutu, in ana tunanin shi ya yi fatalwa ko ya yi gizo ya zo ko yana baka tsoro ko kana ganinsa a cikin al'ada Malam Bahaushe.
An keɓe watan Oktoba a nan Amurka matsayin watan faɗakar da al'umma da jawo hankali kan yanayin da mata masu ciki da kuma jarirai suke mutuwa. Wannan lamari ne da ba safai ake yin magana a kai ba, sai dai ma'aurata da dama sukan fuskance shi. Ga fassarar rahoton Anush Avetisyan.
Yanayi ne da ke kunshe da farin ciki da kuma damuwa ga waɗanda suke shirin zama iyaye. Muna shirin samun haihuwa. Kafafen sada zumunta na cike da ire-iren waɗannan bidiyon kan waɗannan batu. Sai dai abu ne mai wuya a samu bayanai daga ɗayan ɓangaren na iyalai suna magana a kan ɓari. Amma an fara ganin masu fitowa suna nunawa. Heather Hodnick da mijinta Joe, wanda suke da ɗansu namiji, sun ɗauki faifan bidiyon nan lokacin da likitoci suka shaida musu cewar ba lallai ne Heather ta haihu ɗanta na biyu ba. Wani ƙari ya fito a zagayen ƙwan halittarta, inda a makonta na 9 ta yi ɓari. Maimakon ta yi shiru, sai ta buɗe shafi a dandalin Instagram tana bayyana mawuyacin hali da ta shiga.
It was a loss of a little life, and then I would relate.
Rashi ne na ɗan ƙanƙanin rai, ƙaramin ruhi ne da yake tare da ni, kuma na ga bugawar zuciyarsa a na'ura mai ƙwaƙwalwa, sai kuma wannan ruhin ya tafi. Na san cewa ya saɓa wa al'ada bayyana hakan, amma hakan ya samar mini da hanya mafi sauƙi ta bayyana halin rashi da na shiga da ba ni da damar jin juyayin da nake ciki. Cikin duk juna guda 100, kimanin 10 zuwa 15 na ƙarewa ne a ɓari, kuma yawancin mata na ɗora laifi a kansu. Likitoci sun ce ɓari kafin wata 3 na farko na nuna mahaifa na da matsalolin ƙwayar halittar gado.
We've just
A wata mai zuwa za mu gabatar da nazari kan mata masu juna biyu 55,000 da suka samu ɓari. An yi gwajin ƙwayoyin halitta na gado inda kashi 56 na waɗanda suka yi ɓarin na da matsalar ƙwayoyin halittar gado. Likitoci sun ce shekaru na taka muhimmiyar rawa.
If a woman is in
Idan matan da suke cikin shekarunsu na 30 suka samu ɓari na farko ko na biyu, To akwai dalili da yake zayyane na ƙari ko rashin cikakkiyar lafiya. Zai iya yiwuwa rashin daidaiton daskarewar jini ne ko kuma wata cuta. Wannan abu ne da za a iya magancewa. Idan mace a shekarunta na 40 tana samun aukuwar ɓari, to yakan zama ƙwayan halittarta ne ba lafiya. Likitoci sun ce yawancin mata da suka yi ɓari za su iya haihuwar lafiyayyun jarirai ba tare da wani magani ba.
I had a patient years ago.
Na taɓa samun wata majinyaciya da ke farkon shekarunta na 30 ta samu ɓari sau 27, kuma bayanan na nan a rubuce. A nata damuwar akwai 'yan matsaloli kaɗan, amma babu wata babbar damuwa. Sai ne mata tambayar cewa na sha ganin mata da suka samu ɓari a shekaru da dama da suka wuce. Ban san yadda za ki yi tunani ko ƙoƙarin sake samun wani juna biyu ba, bayan samun juna biyu sau 27 da kuma yin ɓari sau 27. Sai ta ce, Dr. Kuti, ni na san zan samu haihuwa. Sai na ce mata, matukar kina da fata da ƙwarin gwiwar sake gwadawa, zan yi duk abin da ya dace don taimaka miki. Kuma a ƙarshe ta samu juna biyu. Wata 3 da suka wuce, Heather ta haifi lafiyayyen jinjiri kamar sauran mata da suka samu ɓari, ta raɗa wa jaririyar suna Rainbow ko kuma bakan gizo da Hausa. Kuma ba tare da sani ba, 'yar alkawali ta sanya mahaifiyarta ta samu waraka cikin sauƙi.
It's always emotional thinking about.
Ina neman ahuwa na shiga juyayi, kullum cikin juyayi nake na jaririn da muka rasa. Shawara mafi inganci da zan bawa mata waɗanda suka samu kansu cikin irin wannan yanayi ita ce, su tuntuɓi iyaye, iyalinsu da likitoci, tattauna batun kan taimaka.
Tsaftace muhalli a wurare da ake samun hada-hadar jama'a wani aiki ne tukuru, sai dai yana da muhimmanci domin komawar rayuwa yau da kullum. Yanzu ana amfani da dolin roba wajen tsaftace wurare da ake samun hada-hadar jama'a, kamar yadda za ku gani a wannan rahoto da Matt Debley ya haɗa mana.
Bayan duk ma'aikata sun tashi aiki, wannan na'urar mutum-mutumin ke fara aikin tsaftace ɗakunan asibiti. Tana kashe ƙwayoyin cututtuka da nau'in hasken wutar da ake kira UVC.
UVC light in particular is the optimal germicidal wavelength to deactivate bacteria, fungus, and viruses.
Hasken wutar na UVC musamman wata hanya ce ta kashe ƙwayoyin cuta. Don hana ƙwayoyin cututtuka yin tasiri, kuma tana aiki akan abubuwa ko idan ƙwayoyin na yawo a iska.
And it does it either on surfaces or whether they're in the air.
An ƙirƙiri wannan na'urar mutum-mutumin ne saboda asibitoci da nufin rage kamuwa da cututtuka, wata babbar matsala da ake fuskanta a wuraren kula da lafiya a duk faɗin duniya.
The robot was originally designed for hospitals to reduce hospital-acquired infection, which is a major problem in every institution globally. And it's very effective at doing that.
Da farko an horar da wannan na'urar kan inda za ta da kuma tsawon lokacin da za ta tsaya a wurin. Bayan nan za ta iya yin wannan aikin da kanta.
Since COVID-19, all of a sudden we were inundated with interest in technology, inundated with interest in the technology in a number of different sectors.
Tun bayan ɓullar COVID-19, nan da nan sai tunanin amfani da fasahar zamani ya dabaibaye mu ta fannoni daban-daban. Irin waɗannan na'urorin masu hasken wutar UVD suna aiki a otal-otal da ofisoshi da tashoshin jiragen sama a faɗin duniya. Don kariya, dole ne mutane su bar wurin ko su sanya kayan kare kai.
All forms of UV light skin and the eye.
Duk nau'ikan hasken wutar na UV an san suna da illa ga fatar jikin bil'adama da ido.
So it's very important that people exit the room, space, or the space before the lamps come on.
Don haka yana da mahimmanci mutane su bar ɗakin ko wurin kafin a kunna fitilar hasken. Za a iya amfani da wasu alamu da hasken wutar ke ɗauka don tantance yadda na'urar ta yi aiki.
For each
Kuma mun san takamaimai matakin hasken da kowace ƙwayar cutar bacteria ko virus ke buƙata don hana su aiki.
exactly
Za mu iya gani takamaimai wane hasken tsaftacewar ke aiki, mu ba da tabbaci da kuma ƙwarin gwiwa kan kashe ƙwayoyin. Matakin hasken hana ƙwayoyin cutar aiki da ake buƙata ya yi aiki. Har yanzu ƙwararru na ba da shawarar a yi amfani da hannu wajen tsaftace wasu wurare da abubuwa a asibiti. Amma na'urorin na mutum-mutumi na taimakawa wajen ƙara samar da kariya a yaƙi da ƙwayoyin cuta masu kisa.
To idan ana son labarai da ɗumi su ko kuma ƙarin haske kan cutar coronavirus ko kuma batutuwa da muka taɓo a wannan shiri, sai a garzaya shafinmu na intanet voahausa.com. Kuna kuma iya biyo ni a shafina na Twitter a Alheri. Shirin namu kenan a yau, sai mun sake saduwa. Kada a manta a riƙa wanke hannuwa akai-akai, a zauna lafiya, a kuma riƙa kula da lafiya a kowace rana.